Kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanku da haka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin mai taken "Da Mai Kama Ake Kota". Shirin da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yake ɗaukar nauyin kawo muku bisa sahalewar ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano, a inda ɗan uwa kuma abokin aiki Comrade Malam Muhammad Garba yake jagorancin ita wannan ma'aikata. Kamar kowane mako, Aminu Nuruddin Amin ne nake shiryawa, gashi a kuma wannan makon zan gabatar. Ko biyo mu.
Ai ba maci kare sai kura, sai bakulan da ke kama shi. Yaƙi ko sai da kwamanda. Mu je Murtala Sule Garo, aiki in ya zo sai mai shi. Kwamanda na Gwaggo da Ganduje, ɗan sarki kamar shi ne shi.
Ai ba mace kare sai kura, sai bakulan da ke kama shi. Yaƙi ku sai da kwamanda. Muje Murtala Sule Garo, aiki in ya zo sai mai shi. Kwamanda na Gwaggo da Ganduje, ɗan sarki kamar shi ne shi.
Bakin biriya kogon dutse, ko leka gwauran giwa ka tattake mai jawo ka.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Gaba baya Gaban ki bayan ki rubuce sarka.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Tafi sawun keke sun kasa gane gaban ka.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Ko su sun san da kafurar uwa sai bukka.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Ifrit min aljin Murtala sunanka.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Dan haka ko aljani ma yana saunar ka.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Bale wani ɗan dodon da ya laɓe a kogon kuka.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Garo Murtala mun gulga sashen ƙarfe.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Garo Murtala ka zama wandan ƙarfe.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Duk wanda ya saka sai murginawa gefe.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Ƙaryar banza gara za ta gwagwi dutse.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Dan ruwan zafi da ba a taɓa ma gefe.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Mu je dai dan uwar gida a gurin Ganduje.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Tsawa ta sauka namun dawa sun doke.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Sai jefe daga can nesa ƙarshe maji.
Ƙashin bayan siyasar Kano ɗan garo.
Profesa Hafsa gwaggon kanan Ganduje.
Ƙashin bayan siyasar
Masu kallo da sauraro, kamar dai yadda kuka sani, wannan shiri shiri ne da yake zagaya lungu da sako domin zakulo muku ire-iren ayyukan alkhairin da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yake shimfiɗawa al'ummar jihar Kano. Mu kuma mukan bi wa'annan ayyuka kamar yadda na gaya muku domin mu kwakwalo mu kuma nuna muku su. A inda maƙotan jihar Kano, wato irin su Jigawa, Katsina da kuma Kaduna, su ma sukan kurɓi wannan roman demokaradiyya da Kanawa suke sharba. Masu kallo da sauraro, idan dai ba ku manta ba, a makon da muka yi bankwana da shi, wato rana irin ta yau da ta gabata, mun kawo muku wani katafaren aiki da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam yake shimfiɗawa ma'aikatan jihar Kano. Ina nufin ma'aikata waɗanda suke kan aiki yanzu, kamar su malaman makaranta da sauransu. A inda gwamnatin jihar Kano take gina gidaje guda 5,000, a inda ba za ta raba wa ma'aikata ko kuma in ce malaman makaranta da suke jihar Kano ga waɗanda suke da muradi. Idan ba ku manta ba, a wancan shekarun baya da suka wuce, wato a lokacin da ana ƙoƙarin sakawa al'umma mahimmancin karatu, ana ƙoƙarin turawa al'umma mahimmancin karatu, wato ina nufin gwamnati tana ƙoƙarin turawa al'umma mahimmancin karatu. Duk lokacin da mutum ya gama jami'a a baya kenan, akan ba shi aiki da kuma mota, wanda idan ba ku manta ba akwai wata mota da ake kiranta Lada, wanda ake ce mata ladar 'yan boko. Akan ba ma'aikaci wannan mota da kuma gida. A inda ake rabawa ma'aikata, wato lada, kamar yadda na faɗa, mota lada, kuma aka dawo ake ba da Beetle, wato ladi ba baya kenan. To a yanzu mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya ƙara ɗaɗɗako da wannan. Idan ba ku manta ba, in ƙara mai da ku baya, kama yara ake yi ta ƙarfi ana saka su a makarantar boko. To mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kam, idan ba ku manta ba, ya ɗauko wani shiri na ilimi kyauta ya kuma zama dole a jihar Kano. Ga kuma ya fito da tsari na rabawa malaman makaranta gidaje. Kada in ja ku da nisa, a wancan makon kenan muka nuna al'umma cewar ga irin abin da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi. Ga shi a wannan makon kuma, a satin da muka yi bankwana da shi, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, a inda mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2023, ya wakilci mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam wajen rabawa malaman makaranta mukullaye da kuma takaddun gida, wato gidaje kenan guda 500 somin taɓi a cikin guda 5,000 da gwamnatin jihar Kano ta ke kan ginawa a yanzu haka. Yanzu an gama guda 500 kamar yadda na gaya muku a wancan baya, a wancan shirin da ya gabata. A wannan makon kuma da muka yi bankwana da shi, an danƙawa su wa'annan malaman makaranta da suka cike takardu da kuma ƙa'idojin karɓar wa'annan gidaje. Ba ma su kaɗai ba, hadda wa'anda suna da gidajen, ina nufin already suna da gidajen zama. To gwamnatin jihar Kano ta ba rabawa waɗanda suke da gidajen zama, ta raba musu naira miliyan ɗaya ɗaya domin su je su gyara gidajensu, domin gidajensu ya zamo na zamani. Ku biyo mu cikin shirin gadan-gadan domin ku ga yadda wannan taro ya gudana a fadar gwamnatin jihar Kano a rufaffen ɗakin taron nan, wato Coronation Hall, ɗakin naɗa sarki da yake fadar gwamnatin jihar Kano. Ku biyo mu ku ga yanda kuma ku ji yanda shi wannan taro ya gudana. Masu kallo da sauraro, Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi, wanda shi ne yake sanya ido wajen ganin cewar wannan harkoki ko kuma in ce aikace-aikacen gidajen nan suna tafiya yadda ya kamata, shi ne ya yi jawabi na maraba, sai dai kuma cikin harshen Nasara ya yi wannan jawabi. Ku biyo mu ku saurari jawabinsa.
Guests and invited dignitaries to this event. Alhamdulillah, it has been a remarkable journey. Permit me to provide a brief background of what brought us to this day. On 3rd December 2020, during the inauguration of the NUT Secretariat by His Excellency here in Kano, the NUT appealed to His Excellency for the sale of houses at Sheikh Nasir Kabara, Sheikh Karibullah Nasir Kabara Housing Estate to their members. This appeal prompted His Excellency to pledge to explore the provision of low-cost and affordable housing to teachers, civil servants, public servants, and general public in the state. His Excellency therefore set up a high-powered committee under my chairmanship to come up with ways and means to provide houses to people with low income for workers and affordable homes for public servants and general public. The committee was initially mandated to develop a teacher reserve area housing program for teachers. This was later expanded to public for civil servants in the state as well as members of the general public. As part of its modalities, the committee collaborated with the Family Homes Funds Limited, which led to the signing of a memorandum of understanding to develop 100 housing units across the 44 local government, 5,000 housing units across the 44 local government area in phases. The Affordable Housing Fund component of the collaboration has already commenced with the provision of 500 houses being constructed at both Ungogo and Fagge local government areas. This was launched by No other person but by our gubernatorial candidate, by His Excellency the Deputy Governor, on the 15th of May 2022, and the project is approaching completion stage. That shows you who our gubernatorial candidate is. The committee, in collaboration with the Federal Mortgage Bank of Nigeria, also secured the construction of 255 low-cost houses for people with low income in the local governments of Kura, Bichi, Minjibir, Ganduje, and Kumbotso, which has also been completed. Furthermore, the committee achieved another milestone by collaborating with the Federal Mortgage Bank of Nigeria to obtain mortgage and home renovation loans to ensure even civil servants and workers with houses can access affordable loans to refurbish their homes. The partnership with the Federal Mortgage Bank has yielded significant results, as more than 700 civil and public servants will benefit from over 600 million naira for the house renovation loan today.
Daga ƙarshe sai kuma mai gayya mai aiki, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mataimakin gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, kuma shi ne ya wakilci mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam a wajen wannan taro. Ku biyo mu ku ji jawabinsa, sai dai shi ne kaɗai ya yi shi cikin harshen Hausa yanda al'ummar jihar Kano za su fuskanci jawabinsa.
A ruwa mai tada hankalin dodo, dodo rido uban dodo Ganduje. Ka ji kiɗan da 'yan Tatsine ba sa so. Dodo yana cikin kogo, hannu dai namijin zaki, ka tafi da dodon aiki, ja mu je turken maiki, tsitsikewa ne taki, bajimi namijin zaki, marga marga hamshaki, Nasiru Gawuna sayaki, beguwa ga barbanki, suna ganin shi tsakar ɗaki, su lulluɓa wani jan aiki, ku gafara ga giwa nan, da ya fito ga hantsi nan, ga tallaka ga mafaka nan. Deputy gwamna rinduna da kowa a kiɗa a ruwa mai tada hankalin dodo, dodo rido uban dodo Ganduje. Ka ji kiɗan da 'yan Tatsine ba sa so. Dodo yana cikin kogo, kogo wuta ta cinye shi gurin sana.
Gaba ɗaya suna walwala, suna jin daɗi. Wannan shiri sai zama, idan na kalli mutane, ya zama shiri kamar ranar da ake cewa a ranar ma'aikata. Ga shi dukkanin ma'aikata daga sashe-sashe sun yi ɗinki da kansu, wanda ya nuna cewa lallai wannan al'amari abu ne mai daɗi kuma wanda ya gamsar da su. Kamar yadda muka yanzu muka tabbatar, wannan shiri an yi shi saboda a tabbatar da maganar samar da gidaje da kuma kuɗi wanda ake kiransa bashi domin gyaran gida. Wasu ma daga cikin ku, ni dai wanda ne a ciki, za su iya, banda ni da mai girma gwamna, za su iya ƙara aure. Shi ma gyaran gida ne. Wannan shiri ya ƙayatar sosai, inda alhamdulillah dukkan waɗannan mutane 426 na gwamnati da kuma wanda suka samu daga ɓangaren FCE, alhamdulillah dukkansu yau kowa ya samu kuɗinsa, an saka masa a cikin akawun ɗinsa, wanda kuma muna fatan yin wannan kamar yadda minista ya faɗa. Minista ɗan uwanmu, yayanmu, ya tashi haika tun daga zuwansa wannan ma'aikata, bai kwanta ba.
Mun san irin shirye-shiryen da yake wa jihar Kano. Muna gode masa matuƙa ayyukan da yake yi ƙarƙashin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Muna gode wa Federal Mortgage Bank, ko muna gode wa wannan tsari da aka fito da shi na National Housing Fund ƙarƙashin Family Homes Fund wanda ake da su. Kuma muna tabbatarwa da ma'aikata cewa gwamnati ba ta da wani tunani fiye da ta kyautata wa al'ummar. Ma'aikata kuma su ne na farko daga ciki, saboda irin gudunmawar da suke bayar, da su ne ake ginin ƙasa, da su ne kuma ake kawo ci gaba. Ina da son in tabbatar muku da godiya mai girma gwamna a bisa haɗin kai, da kuma ce muku kamar yadda aka gani yanzu, wayanda suke a nan su ne wanda suka shiga wannan tsari. Da ma'aikata an samu matsala inda wasu suka fita daga tsarin Federal Mortgage Bank ɗin, amma yau kowa ya ga amfani ka shiga ka yi wannan adashi ne da gata. Akwai wanda suka samu rabauta ma da kuɗaɗe wanda shi managing director na Federal Mortgage Bank ya gaya mana, ya ce akwai kuɗaɗe da aka biya, ba wanda za a tauye wa haƙƙinsa. Mu kuma Allah ya da matsayin gwamnati ba za mu yarda ba, za mu zo mu tabbatar da cewa in dai mutum ya bar aiki kuma yana yin wannan tsari na adashi, lallai an biya shi kuɗinsa. Shi kuma adashi dama sai sana'a, idan kana ta sakawa, ranar da za ka ɗauka za ka ji daɗi. Saboda haka muna gode muku da waɗannan ƙungiyoyi, kuma muna tabbatarwa cewa kamar yadda aka faɗa, akwai maganar waɗanda suke cikin birni. Birnin Kano ya cika, kowa ya sani. Kuma samun wurare manyan filaye da za a yi wannan yana da wahala, amma da gwamnati za ta duba ta gani. Amma abin da ake so gwamnati ta yi yanzu shine ta buɗe birnin Kano kamar yadda sauran birane a duniya ake buɗe su. Yau a yi wani sabon gari a wani gefe, gabas da yamma, kudu da arewa. In Allah ya yarda, wannan gwamnati za ta ci gaba da yin wannan. In kuma Allah ya ba mu dama muka zama mu, insha Allah za mu ci gaba da wannan shiri, inda insha Allah duk ma'aikatan jihar Kano, sai dai wanda baya son gida saboda yana da shi. Muna muku godiya matuƙa, muna miƙa godiyar mu ga wannan babban kwamiti ƙarƙashin Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi a ƙoƙarin da suka yi na tabbatar da cewa wayannan abubuwa da aka yi, musamman maganar ginin gidajen da wannan loan, sun tabbata a yau. Ko muna tabbatar muku za a ci gaba kamar yadda kuka ji nan ba da daɗewa ba, duk gidajen da ba a gama yanzu kamar nan Kura da Minjibir da ina ne duk an gama. Haka nan za a zo a yi kuma gidaje 5,000 ake da niyyar samarwa a ƙarƙashin wannan shirin a gaba ɗaya ƙananan hukumomi 44. Ba ƙaramin al'amari ba ne. Saboda haka muna kira, ku ne za ku taimaka wa gwamnati da kanku. Gwamnati ba komai ba ce, al'umma ce. Wasu suna can suna yaɗa jita-jita da ƙarya da waye, ga ma'aikata suna farin ciki, suna jin daɗi. Saboda haka mutum ɗaya sai ya shiga rediyo ya yi ƙarya, ya yi ƙasa, amma zai je ya da Allah wannan. Wallahi duk wanda ya je ya faɗi abin da bai sani ba, duk wanda ya je ya yi ƙarya akan abin da bai sani ba, ya jira a madakata, Allah zai tambaye shi. Amma wanda aka yi wa ya faɗa an yi masa, ya faɗi gaskiya. Ko mu ce ka faɗi ƙage ko kai ƙarya a kan gwamnati ba. Kar ka yi ƙarya na cewa an yi ma kaza in ba a yi ma ba. Amma an yi ma ka faɗa. Duk wanda ka ji zai yi, ka ce a'a, mu ba haka ne ba, mu mun shaida an yi mana. In kai kuma da gaske kake yi, to ka kawo mana hujja. Wannan shi ne abin da ya kamata mu yi, kuma dole sai mun guje wa wannan, saboda dukkan mu shugabanni ne, kuma gobe kiyama Allah zai tambayi kowa cewa me kai. Kuma irin wannan azabin shi ne abin da Allah baya yafewa. Kuma idan ba wanda ka yi wa ba ya yafe maka, sai Allah ya tambaye ka. Kuma gobe kiyama sai ka faɗi dalilin da kai wa wannan bawan nasa ƙasa. Muna godiya a gare ku, muna fatan Allah zai ci gaba da taimakon mu, ya sa wannan aiki da aka yi zama na alheri.
Ɗayyabu Hudu. Ahmad Gadanya. Bello Ahmad Gadanya. Awal Hamza. Lawal Sabo. Bello Inuwa. Bala Inuwa.
Allah, wai shi
Abdullahi Mati.
Mu ba shi muke ɗauka ina
Aminu Shehu.
Inna lillahi. Sai ku ce. Hajiya, Hajiya, kin kara oga. Ya isa mana. Yaushe za ka to ha kai za ka ta ɗauka wani ina so sai ka ɗauka daga baya zo in gyara mayafi. Eh, na ɗauke. Ok, to. To, eh. Wacce ce? Wacce ce? Wacce ce wacce ta karɓa?
Jama'a, dan Allah, wani kawai muke son gani a nan wajen. His Excellency Minista, Chairman, mutum mai martaba sarki, da kuma MD Federal Committee.
Ba matsala.
Ana son kowa ya zo.
Ai ba sa kallo. Kallo, kallo mu, kallo mu, kaga. Saboda shi duk ya gigi su. Ka kallo, ka kallo in ka karɓa. Karɓi. Kallo.
Masu kallo da sauraro, duba ga yanayi na lokaci, duka-duka a nan za mu ja labulen wannan shirin. A madadin gwamnatin jihar Kano da take ɗaukar nauyin kawo muku shi wannan shirin, sai ma'aikatar yada labarai a inda ɗan uwa kuma abokin aiki Comrade Malam Muhammad Garba yake jagorancin ita wannan ma'aikata, sai Sadiq Muhammad Fage a inda shi ya je ya ɗaukan mana hoto, sai kuma Shakira wanda ita ma ta tallafa masa wajen ɗaukan hoto a cikin tashar tamu. Ni da na shirya na kuma gabatar, Aminu Nuruddin Amin, nake cewa Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi wani makon.